Kiristoci na da wadda mun biyo ja bayaninta, madaniya ce kuma 86 ko da 8. Abubuwa Allah kaɗai da yawansu. Abubuwa managarta suke shi ne mala yake cewa mawdu'uha ar-ra'isi nizamu sulta, yadda za a yi jagoranci nazartar da mulki a tsari na Allah wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi ya ɗora duniya a kai, wal idaratul islamiyya, da gudanarwa irin ta addinin musulunci, babu tadda na gaba wuce, babu bi ta hanyar da ba makama, sai an bi ta nan a je can a je can a kewaya, kuma a layi mai kyau, tafiya ala siratin lahil mustaqim. To wannan sura duk tana yi wa siyasatul umma, da yadda za a jagoranci al'umma, wato ba cuta ba cutarwa. Kasan ko ba za a iya haka ba sai da gaskiya. To Allah ya ce mana za mu tashi akan wato aya ta 6. Sun zo kafirai mushrikai lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya zo ya bayyana saƙon da Allah ya aiko shi da shi na kaɗaita Allah da ibada shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Allah shine mahalicin kowa da komai, shi kaɗai yake a zatinsa, ba wahadatul wujudi. Mutum ya zai ce wai komai ma shi a gurinsa Allah ne, har kansa, har shehunsa, har kaza. Nan ba magana ce ta gaskiya ba. Da kansa wanda ya ce wa Allahn da ba Allahn ba, sai ga an kinkime shi zuwa asibiti. Ya ce wayo, ya ce ciki. Wani abun bauta ne yake ƙaraji ciki yana ciwo? Kaga ba wani Allah sai Allahn gaskiya, mahalicin kowa da komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah shi halitta ku da abin da kuke aikata duka. To annabi ya ga mutane Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, kuma ba a bauta Allah da ka. Ga saƙo daga Allah ya zo da shi cikin Alƙur'ani, fagen rayuwa duka Islam ne. Ba wani ɗan kasuwan da zai ce Islam kasuwarsa ta kansa, musulunci kuma harkar addini. Da kasuwarka da aurenka da nawa da naku da namu, mu musulmi duka sayar da Allah ya ce bisa tsarin da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi tallahi a nan lafiya da zaman lafiya take, da adalci da gaskiya da riƙon amana. Saboda shi Ubangiji dama baya kun da fa annabi ya gaya musu haka, suka zo suka yi wata irin tambaya: aji alal alihata ilahan wahida? Duk abubuwan bautar da ake yi wannan ko ya ce duk a nari a yake a dunkule su sai dai abun bauta guda ɗaya, Allah mahalicci, shine da maganar ruwan sama, arziki, kaza kaza. Ina su ƴar Maryam inda ƴan bori ne? Yawa. Ina su kurmanu inda masu harkokin cikin teku ne? Ina ƴan sama jannati? Dai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To ba an tara su duk gaba ɗaya annabi ya musu bayanin tsantsar musulunci ba. To Allah ya ce wan talaqal Ahzab wan talaqal mala'u minhum. To sai jagororin kafiran in ɗalaka suka rankaya bayan sun ji jawabin duka, shine ashurafa min al-kuffari, manya-manya na kan gaba na kafiran, ba da istima'i ma ya da ma yud'auna ilaihi, abin bayan sun saurara wanda ake kiransu zuwa gare shi, Me aka kira annabi ya kira su zuwa gare shi? Min tauhidillahi wa ibadati. Kadaita Allah, shi kadai ne abin bauta da gaskiya, shi ɗaya yake a zatinsa, shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafarsa. Allah cikin talikai kaf bai da takwara, shi kaɗai yake a cikin sunansa da sufofinsa, shi kaɗai ya cancanci bauta. Wa ibadatihi wal iqrar bi kalimati la ilaha illallah. Kowa kuma zai shigo musuluncin sai ya yi ikirari da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Tun da aka ce ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah, ka gaba ka ce mala'iku fa su ma ba abun bauta ba ne. Ba da maka ce annaba manzanni fa su ma ba abun bauta ba ne. Ka ce babanka fa ba abun bauta ba ne. Gatumarka fa ba abun bauta ba ce. Rawanin sarkin musulmi fa ba abun bauta ba ne. La ilaha illallah. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi ya gama gaya musu duka, suka ji, suka ce kaifa ya sa'u, wato menene alkhalqu kulluhum ilahun wahid. Yaya abun bauta ɗaya zai wadaci talikai duka? To kai mai wannan faɗaɗa tambaya, tambayar ka kai ma ga wata: waye talikan duka? To shi ya yalwaci talikan duka, mu kaɗaita shi da bauta. Wanda bai halitta ba bai cancanci bauta ba. Ya fahimtu? Suka ce inna hadha la shay'un ujab. Lalle wannan cewa ba wanda za a bauta wa sai Allah shi kadai, so a shirka su suka ce la shay'un, wallahi wani irin abu ne ujab, mai ban mamaki gare su. Su wannan magana ta ba su mamaki. Kun san bayan sun ji jawabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi gaba ɗaya ko yawa, shikenan. A menene baligun fil ajabi, abin ya kai matuƙa wajen ban mamaki. Fa innahu wato Ba fa mai sauran arzutawa sai Allah. Suka yi duka maganganunsu a ɗakin mitin. To yanzu sauran maganin da za a yi ta bayan taro sai an himsu. Ya ce to ga wani abu kuma, kun ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya gibta wani gunkinsa ko na san ransa ko na shehinsa ko na dutsensa ko na sassaƙarsa ko matarsa mai haƙorin gaba ko mai tauya ko wani ɗan duba ko waye, aka ce to kawo hujja, babu ita. Ko ba ce kai kowa ya kama gama su alim shu mu tafi wasbiru, ku yi haƙuri ko da ba hujja ɗin mu ce an yi ɗin. Kaga sai dai a yi haƙuri, amma dan hujja dai ba za a samu ta ba. Wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan gumakanku. In an ce hujja an yi ɗin kawai, ba hujja. Eh, to ya za ka yi kai jin daɗin bacci ga shi an doshi lahira kana abin da ba hujja? Za ce isbiru, yi haƙuri. To kaga za su ji an danna su a wuta, dole su yi ihu. Cewa sai kowa ya riƙe wani ake nufi.
al'akira wanda suke gaban, wato Isa, addinin da Annabi Isa ya zo da shi, shi ma ba addini ba ne. To ai su ba haka suka faɗa ba. Wa inna ma sami'na fiha, a wancan addinin mu abin da muka ji an ce, min ahaliha, daga su ahalin wannan addinin Kiristocin wancan lokacin, wannan wahum nasara, sun ce at-taslis, sun ce uku cikin ɗaya. Wasu abin da suka ji wa'yancan suka ce a ce shi ya ce ɗaya, sai suka ce su uku, ai nasu ya ce uku cikin ɗaya. Da kaga Islam daban kenan, Kiristanci daban, zaman baragada da ma ba mutum da littafi daban, cewa komai Allah ne daban. To na Musuluncin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuci da baki da aiki, fagen rayuwa gaba ɗaya. To a gaba ya ce in haza, ya ce ai in haza, in haza tauhid, wannan kaɗai ta Allah da ibada kai ba wani abu ba ne fa illa ikhtilaq, faɗi ne kawai in ji su fa, faɗi yayi in ji su. Ci gaba.
Ba
Kai za ka ci ba, rabawa za ka yi wa jama'a don sassauta musu. Wa namu ya samu musulmi ne dan uwan mu, to a ciki akwai mu ma rabon mu, menene zai ba da zakka? Ko ba haka ba? Idan mutum ya ce ya yarda da sallah, ya yarda da azumi, ya yarda da aikin haji, sai ne na uku menene? Ya yarda da zuwa Maka, aka ce zakka fa, ya ce kai wannan dabara ce ta malamai. Don ya faɗa ka ya yarda, ba ya da sallar, ba ya da azumin, ba ya da hajin, ba ya da komai. Mutum zai yarda da Islam ɗin biyar ɗin sai ya yarda duka, sannan Allah ya yarda. Saboda haka kuke ganin kwanan nan sai muna ta iya ba wa mutanen da yake wa'azi ya ratsa su, musamman su masu wa'azin. Maluma sun yi aiki, an wayar mana da kai kusa da nesa, dogara da Allah da rashin karaya da kuma abin da ka samu wani ma ya samu. Saboda haka muke gani ƙasa-ƙasa ga gwamnoni nan, ga attajirai, ga duk suna ta rarraba abinci. Allah saka musu da alheri. Inda aka fidda allura, Allah ya mai da garma. Inda Allah aka fidda allura, Allah ya mai da tarakto. Yawwa, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma wannan ƙoƙarin da suke yi, wallahi za su da kansu wata rana za su zo su daɗa ba mu labari dukiya ta bunƙasa, sun samu kwanciyar hankali. Amma na amfanin kuɗi da cutar jama'a, a ce da kai aka yi mitin a kakkashe wani, a yanka wani, a yi kuɗi. To in ka tashi cin kuɗin ka ji daɗi ko yaya? Ko kuma ka ce ka ware kanka banda kai zuwa lahira wajen hisabi, kaga ba zai yi ba wannan.
Gaskiya abin da suke yi ɗin nan yayi kyau. Kuma kaga mu Allah ya taimake mu, muna da ƙasa, muna da gwamnati. Inda duk aka buga mu wargaza ƙasar mu, Allah bai yarda ba. Muna ta addu'a, ba doke-doke, ba zage-zage, ba zanga-zanga. Yanzu ga shi amfanin gwamnati ɗin, sai ka ji an ce gwamnati ta yi la'akari da kaza da kuka ce, ta sassauta kaza. Sha ma aka yi masu ba da labari fa, wajen watan 5 ɗin nan fa kowane ma'aikacin gwamnati za a mafa ƙarin albashi. Wai to ba mu ci gaba ba. To da zanga-zanga ake ana kashe juna, to ina ƙarin albashin? Gurin wa za ka karɓa? Samarin kaɗu an kashe su, sun yi hola a hanya. Wani mara basira ya ce su fito su yi gaba da gaba da gwamnati. Ba ko kwabo, ga yunwa, ga wiwi. Wai gwamnatin da take da kuma makamanta da abin nan, wai ta za a je a yi faɗa da ita. Kai wacin hauka ta kai hauka. Allah ka keɓo bayi. Kuma yanzu kun gani, daga cikin abin da Allah ya taimake mu muka samu ci gaban nan, ni a fahimta ta wallahi akwai addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni ku yi addu'a, zan amsa muku. Kuma kun ga a Ramadana ɗin nan fage ne na karɓa addu'a, kar wani ya da wasa. Ba wanda baya da buƙata ga Ubangiji, shine kuma Allahu Samad. Mi ta addu'a, laka ƙara mana imani da gaskiya da riƙon amana da dukiya ta alherin duniya da lahira. Allah ka taimake mu da tarbiyyar zuciyoyinmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu. Allah ka taimaka shugabanninmu kasi batan kai. Ubangiji ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka tsare mana Makka da Madina da sauran ƙasashen musulmi. Mai ta addu'a, Ramadana ta zo. Sannan manyan manyan guraren addu'a kuma akwai Makka da Madina, akwai tsayuwa Arfa, akwai kwanan Muzdalifa da sauransu. Saboda haka ina baiwa dukkan gwamnatocin duniya wato nasiha da fatan alheri a sauƙaƙa aikin hajji. Abinda alhazai za su mana addu'a rana Arfa kawai, duk kuɗin Najeriya ba zai iya saya ba, duk kuɗin Saudiya ba zai iya saya ba. To balle wayancan yan kabu-kabu Ingila ko Amerika, kuɗinsu ba zai iya saya ba. To ka a taɓa matsalar alhazai da Allah a mana rangwame, a mana rangwame. Amma duk wanda ya tashi zai yi dan Allah. Ko shugabanni na alhazai, tsofaffin ne ko sabon kamu, to ku ɗauki duniya lamma lamma, banda garaje, ka damu da tausayin ɗan uwanka. Yawa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Allah ya ƙara gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu albarka. Muna yaba mar da yake saurare. Cikin saurarenka a mana rangwamen kuɗin aikin haji don Allah. Ga wannan alhazai sababbi, ku kama a hankali. Da Allah a tausaya wa alhazai. Wallahi in aka je aka yi addu'o'i, duk waɗansu matsalolin namu sun zama tarihi. Allah ka taimake mu. To, a gaba ya ce me?
Kashe su. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
To, kaga gaba ɗaya sun ce kowa ya je ya kama gabansa, wani abin ake nufi. To, sun ce ba su taɓa jin wannan ba a aƙidodin wayanda suka wuce su ba da daɗewa ba, kamar Kiristoci da Yahudawa da suka yi jagwalgwalo a Taura da Injila. Wai wannan ce hujjarsu. To, sun je sun ji a taslis ne, wai uku cikin ɗaya. Suka ce in hada, wannan ba wani abu ba ne tauhidin nan, illa ikhtilaf, kirkiri faɗi ne kawai. Su a gurinsu sun ce ƙarya ce. Suka ce ma bari ga wani abin da za su kawo na falsafa. A unzila dhikiru, a unzila alaihi dhikiru min bainina. Yanzu ku kun yadda an saukar da alqur'ani gare shi min bainina, gashi yana cikin mu, aka ce shi kawai ne manzon Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya, min bainina, a tsakaninmu, mun san mahaifansa, mun yi kaza, mun yi kaza, duk garin nan, duk ƙasar nan, wai alaihi aka saukar kawai, ala Muhammadin kenan. Azzikira alqur'ani min bainina, suka ce walaysa bi akbara minna, ai ba wai girme mana yayi ba, wala ashrafana, kuma ba shine yafi kowa ɗaukaka ba a cikin mun ji su. Waye wannan shimfiɗa duka shine su ba su yarda an saukar mabba kawai. Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal, da wannan soke-soke da suke yi da komai, hum fi shakkin min dhikri, su suna kwanto ne min zikiri game da alqur'ani na dinan da na saukar, wahayi na ayil qur'an, haythu kadzabu arja'i bihi, yadda suka karyata wanda ya zo da shi. Ba su sake magana su ba makama lamma ya zuqul azab. Abin da yasa suke wannan maganar banza, samun guri ne. Lamma ya zuqul azab, ranar da suka ɗanɗana azabar lahira akan ƙin yadda da alƙur'ani, da kansu za su ce sun cuci kansu da kansu, su kafirai ne, an zo musu da gaskiya sun ƙi karɓa. Yaushe za su cara su faɗi wannan? Lamma ya zuƙul azab, lokacin da suka ɗanɗana azaba sai sun faɗi wannan abun. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
ثم سأل تعالى السؤال التعجب, sai Allah ya tambaya ta abu mamaki, min adami manene ijabatihim lima yarfa'uhum an ashiya ko menene, lima yarfa'uhum. Allah ya tambayar mai nuna mamaki game da yadda suka ƙi karɓan abin da idan da sun karɓe shi, to duk abubuwan nan da suke gani Allah zai daga darajojinsu da shi. La'alla hahiya lati tasudduhum duna qabulil haqi, wataƙila kuɗi, a samu kuɗi ta hanyar kamama, a dirtsa matar da ba aure, a yi kaza, wataƙila shi hana su karɓa wannan gaskiya. To Allah ya tambaya ce am indahum khaza'inu rahmatir rabbika al-aziz. To wai su da suka ƙi karɓan wannan, a wajensu ne taskokin Ubangijinka mabuwayi, al-ghalib, Allah al-wahhab mai baiwa, wato rahmatahu da ya bayar da rahamarsa liman ya sha'u, ga wanda yake so, minan nubuwati na annabci, wa gairiha da makamancinta, wai utauha man sha'u. To a hannunsu abin yake, su ba wanda suka ga dama, ba wanda Allah ya ba ba. Wala yuriduna an tu'tali Muhammadin, su ba sa nufin abu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabci da jagoranci. To suna da wata hanya ce da za su samu taskar Ubangiji, su su je su karɓo wahayin na karan kansu, su naɗa kansu annabcin da sauransu, yadda ba yadda Allah ya ce ba. Wali zalika, saboda haka abau shi yasa suka ƙi abawul qabulal haqi, shi yasa suka ƙi karɓar gaskiya. Suna da wannan din ne? Amsar dai ai shine babu. Ci gaba.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Am lahu mulku samawati wal ard, ko kuma nasu ne mulkin samai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin samai da ƙasa. Za'amu suke riya zalika, wannan baragadar da suke faɗa, suke cewa kamar za su iya zuwa su je su samu. Sai Allah ya ce fal yartaqu fil asbab. To in dai suna da wayannan abubuwan shikenan, to su je su yi ta ƙoƙari su hau abubuwan duk da za su kera na hanyoyin zuwa sama a ja ɗako wahayin da ƙarfin tuwo. Su je su hau saman da ƙarfin tuwo yadda za su iya yi, su bi dukkan matakai matakai da za su iya yi su ci gaba.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Duk abin da mutum yake so ya ce zai yi yanzu, zai faɗa da addinin musulunci, to kafirin da ya riga shi. Wani ma kafircin nasa na yanzu fake-fake aka yi sai fita a gwaje. To na wancan ɗin gudugan sun haɗu, sun haɗu lokacin duk da Allah ya aiko da tauhidi, to jundun akwai rundunoni na banza marasa ƙarfi da suka tinkari wa'azi hunalika a wancan lokacin da suke ƙaryata annabawan farko kafin su zo na yanzu su ƙaryata ka. Mahazumun, wannan rundunonin banzan duk an tarwatsa su, min al-ahzab, na daga ƙungiyoyin taron dangi. Ci gaba.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
To wanda kan kace to meye misali na gudugan kafiran da suka buga Allah ya tarwatsa su suka faɗi? Allah ce kazzabar qablahum qaumun nuh. Kafin zuwan wayannan na mushrikan Maka da ɗauraye ɗaurayensu da suka biyo baya yanzu suke tattirzawa. To mutanen kafiran Annabi Nuhu kafin zuwan na yanzu sun ƙaryata Annabi Nuhu. In kana so a gaya maka rukuki na rundunar makangara da suka buga aka tarwatsa su, to wanda suka yi faɗa da Annabi Nuhu sun yi wannan. Wa Adun, da Adawa, wanda mutum zai je daji ya ɓamɓari dutse kawai sa aka faɗa ya gida ƙarfi ga shekaru ya samari 'yan shekara 700 bakwai. To gani yanzu a shekara 700 ɗin na haka kanka ya yi lokacin duk ya wuce. Ko ba haka ba? Adawa sun buga sun haɗi. Wa Fir'aun, in amfani da gwamnati ne, Fir'auna ya buga ya haɗi. Saboda mugun mulki a gurin Fir'auna sai da Alkur'ani ya siffanta shi, Allah ya ce dul autad, ma'abocin turaku, wanda zai ya fushi da shi sai ya ce a kafa cirki guda huɗu, a ɗame hannunsa na dama a ɗaure can, na hagu can, ƙafarsa can, ƙafarsa can, a yi mar izaya. Fir'auna dil autad, Fir'auna ma'abocin turaku. Allah sarki su Fir'auna babu ya yi habu habu ya hambuɗi ruwa ya mutu. Ci gaba.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
In ka ce to rundunonin kafirai makangara da aka tarwatsa su suka zaman to jundun hunalika mahazumun, rundunoni marasa daraja wanda aka tarwatsa su, to daga cikinsu wa Samuda, akwai Samudawa, wa qaumu Lutin, da jarababbu mutanen Nabi Lut masu kwana da namiji da namiji, lai mana tsari. Wa ashabul aika, da mutanen kunci, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda zarmewa da kuɗi ya hana su gaskiya. Komai zaka saya sai an cuce ka. Duba fa sharrin shaidan yanzu dan Allah ya ce Najeriya nan ba sha wahala ba a wannan tattare kuɗi da waye da waye da aka yi ta, ko an sha wuya ko ba sha ba? Wallahi ibar mutane ta wata 5 da suka wuce ta fi ta yanzu gwaɓi, irin nawa ganin. Daɗi ko wuya? To wai a daidai yanzu cikin kiraye kiraye da gajima ce ya gwamnati don Allah ku sassauta, tunda Allah yana mana ruwan sama za mu yi noma, a ce wai taki ya kai buhu kaza, don Allah ku mana rangwame. To jama'a, albishir mu a waiwai ita gwamnatin tana so tana yin rangwamen, amma idan aka sako sai zaune gari banza marasa imani sai su je su wo, sai su ɓace takin duka, sai su je barayin zaune su sai su ɗanɗarawa manomi tsada. Rijiya ta bayar, guga ya hana. Gwamnatin ta ce a yi rangwamen, makwabtanku da 'yan uwanku da waye a gari sun yi kisisi na sun riƙe kaf. Na ji a wata jiha, ban sani ba ko da Filato, an fara kama wasu. Kana so ka zazzagi gwamnati, ka zagi gwamna, ka zagi gaban ƙasa, ka ashe makwabcinka ne gwamnanka, munafiki. Allah ya kiyaye mu. Eh, mutanen kunci, mutanen Annabi Shu'aibu, su ‘yan kasuwa ne, haɗa mama, duk abin da aka shirya wallahi sun ƙara muku kuɗi. Fi sabilillahi, waye zai zo ya samu Najeriya ce bara Allah bai ruwa ba? Komai kafirci mutum wallahi yayi kaɗan. An mana ruwa, Allah ya fitar mana da yabanya, mun yi girbi, mun yi kaza, dan tsabar mugunta. Radadadadada har gona suke fita a guje, za ce mun ƙara muku kuɗin buhu, ku sayar a gona kaza, ashe kai in ka sayar ɗin zaka dawo gunsu. To sai su ninka maka biyar, gobe ka ƙara. Ko ba yi ba? Su ga mutanen Annabi Shu'aibu, kai, Annabi Shu'aibu ya yi fama da matsiyata. Kuɗi, miyagun 'yan kasuwa. Da yake duk wanda yake cutar mutane ba arzikin baya ɗorewa. Madadin a ce ‘yan waƙa da waƙa na samu, sai aka ce wato aika ashabul aika, ma'abuta kunci. Duk sace-sacen nasu kunci da shi aka yi musu nuni. Wallahi mutumin da yake son alheri kai ya ringa cutar jama'a. Da za sako taki ku kwaci gona ma baka iya zuwa ba. Ni a wani gari na taɓa zuwa da wani irin samarin garin, ya ce zo da kanu gona, je gona. Sai kai tun duk girman kan nan baka san wake ba, ya ce sai a baka. Ci gaba. Wala'ikal ahzab, wayancan da aka nuno maka rundunonin fada da musulunci su ake. Ci gaba. To alhamdulillah, alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Allah ka shigar da mu aljanna, ka tabbata su da rahamarka. Alhamdulillah.